Duk inda ka zo wa'azi, ka zauna ko karantarwa, baka ji ina ya dace ka ɗan ƙara gyarawa ba, to an samu matsala. Dan amfanin karantarwa shine in mun zo mun taru, a gaya mana yaya za mu yi alaƙar mu da Allah ta ƙara yin kyau. Na biyu, ya kira ni daga jihar Gombe, ma'aikaci ne na gwamnati, ya ce mini Allah ya saka da alkhairi akan karatu, yana godiya. Ya ce iya so ya ban labarin dalilin karantarwa da ake. Na farko, ya sa wa mamarsa albashi duk wata.
Allahu Akbar.
Mahaifinsa ya rasu bayan iya, amma mahaifiyar ya sa mata albashi. Na biyu, shekarar ta 77, amma ya saya mata motar miliyan 4.
Allahu Akbar.
Ya ce duk inda za ta je a kai ta, za ta je barkatu ne, za ta je gidan ta'aziyya ne, za ta tafi gidan aure ne, za ta tafi gidan gaisuwar mara lafiya ne, asibiti ne, wannan motar nata ne ta naira miliyan 4. Duk inda take buƙata wannan dattijuwa a zaga da ita, sai a zaga da ita.
Na'am.
Ya ce mu wannan kaɗan ne daga cikin tasirin karatun da yake bi. Ya ce shi ta online ba yake bi, ba a zahiri ba, amma duk abin da yake amfana zai zo ya zauna a wurin sai ya ji. In meeting ake, ya ce zai fita sai an gama karatu ya koma. To wannan kaɗan ne daga cikin misalai, ba zan ɓata lokaci a kai ba. In akwai wani wanda karatu ya yi tasiri ta wani ɓangare na daban da zai ba mu labari, mu yi ƙoƙarin kyautatawa ko mu tasirantu, babu laifi a rubuta.